Muna ƙara gode ma Allah mai girma ɗaukaka da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yammacin Lahadi, wanda yake daidai da 22 ga watan Rabi'ul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1440 da biyu, 8 ga watan 11 2020. Ci gaba da karatun littafin Sharhu Suna na al-Imam Barbahari a wannan masallaci na Usman ibn Affan, a santa ta Usman ibn Affan, wanda yake unguwar Wusai a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu tashi shahi na 350 da nawa da takwas, irin bugun da ke masallaci, amma ni nawa bugu ya dan saba. Malam ya ce muna nan cikin matsalar aƙida. Karatun da ya gabata an tattauna akan aƙida game da ummahatul muminina, matayen manzan Allah, iyayen mumunai. Yau kuma za mu tashi inda malam yake cewa wa idza ra'aita ar-rajula yata'ahadu al-fara'ida fi jama'atin ma'a sultani wa ghairihi fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah ta'ala. Wa idza ra'aita ar-rajula yatahawanu bil fara'id fi jama'atin wa in kana ma'a sultan fa'lam annahu sahibu hawa. Yana daga aƙida ta ahlus sunna wal jama'a shine idza ra'aita rajul, idan ka ga mutum ya ta'ahadul fara'ida, yana bibiyar farillu, yana sabo da farillu, fi jama'atin, a cikin jama'a, ya saba da bibiyar farilla a cikin jama'a, farillun sallar asuba, azahar da sauransu a cikin jama'a, ma'a sultani, tare da sarki, wa gairihi, da wanda ba sarki ba. Yawa, duk wanda zai ba da sallah, gwamna ne zai ba da sallah ko shugaban kasa zai ba da sallah ko kuma wani sarki ne, wani emiya ne. Dan idan aka ce sarki ana nufin gwamnati. Kamar yanzu a ce gwamnati ta shata dokokin lokutan sallah a Abuja. To idan kaga mutum na bibiyar wa'annan lokutan sallah da kuma limaman da ita gwamnati ta amince su yi ainihin ba da wannan salloli, to idan kaga mutum ya tsare wannan ka'idar, to fa'alan ka sani annahu sahibu sunnatin, to wannan ma'abuci sunna ne. Gwamnati ta saka limami, ta ƙayyade lokutan sallah da sauransu. To duk mutumin da ka ga yana bibiyar wa'annan salloli, to wannan sahibu sunnatin. Ko kuma a'a, yanzu ba magana batun gwamnati ba ne, kila ma kan hanya suke, ko kuma wani wuri ne wanda kila ma shine kamar dan shugaba shugaban. To amma dai shi kullum yana bakin ciki a ce sallar farilla ta kubuce mashi tare da jami'i. To wannan ana mashi shaida cewa ma'abuci sunna ne. An gane ko? Me yasa baka take ka saurara ba?
Na fita a har na je na dawo.
Ana cewa wannan ma'abuci sunna ne insha Allahu ta'ala, idan Allah maɗaukin sarki ya yarda. Wa idza ra'aita rajul, idan ka ga mutum ya tahawuna bil fara'idi, yana walakanta da farillon sallah, ba kowace sallah bace yake zuwa jam'i, fi jama'atin, a cikin sallar jam'i, wa in kana ma'a sultani, idan ma tare da sultan ne, ma'ana tare da ainihin wato tsare-tsaren sallah na gwamnati, fa'alan annahu sahibu hawan, to ka sani shi ma'abuci son zuciya ne, dan bid'a ne. Abubuwan guda biyu ne. Mutumin da zai lizimci sallah tare da ainihin tsare-tsaren gwamnati, ahalus sunna. Mutumin da zai ƙi bin tsare-tsaren gwamnati shi ya tashi da kansa, ɗan bid'a.
Mutumin da shi gaba ɗaya ba magana ta gwamnatin ba, ta jama'a ma ba ruwan shi da ita, shi kuma wannan cikakken munafiki, wannan cikakken munafiki kenan. Yana daga cikin ƙa'idun da ake a fahimta bambancin ɗan tawaye ga gwamnati da munafiki. Shi ɗan tawaye musulmi ne, amma bai bin hukuma ne, baya neman haɗin kan al'umma, kullum so yake ya ware ya yi tashi daban, ko dai saboda son girma, ko saboda son suna, ko saboda son abin duniya. To wannan shi ake kira ɗan bid'a. Amma idan mutum kwata-kwata ma bai ma kula da sal ko a jikinsa ma shi sallar bata ma dame shi ba, to shi kuma wannan ana kiransa munafiki. Kuma wannan aƙida ce daga cikin aƙidu na musulunci, aƙida ahlus sunna. Malam ya ce ashar wa idza ra'aita ar-rajula, idan ka ga mutum ya ta'ahadul fara'ida, yana bibiyar farillu, fi jama'atin, a cikin sallar jam'i, ma'a sultani, tare da sarki, ma'ana tsare-tsaren gwamnati, wa gairihi. Dan su mutanen magabata idan kai sun ce sultani ana nufin gwamnati. Mu yanzu ne aka canza ma sarki suna, ana ce gwamnati, sai a ce gwamnati, amma hakikanin sultan ana nufin shugaba na koli da kuma umurce-umurcen da yake yi. Da za ka ce man kharaja ala sultan, wanda ya wa sarki tawaye, ma'ana zalika wanda ya zama dan tawaye ga gwamnati mai ci. Fa'alan ka sani annahu sahibu sun, to wannan ma'abuci suna ne idan haka ga yana bibiyar salata da gwamnati, in sha Allahu ta'ala, in Allah ya so. Kamar misali azumi, gwamnati ta yi sanarwar watan Ramadan, sai mutum ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba, ko kuma ba zai bi sanarwar gwamnati ba. To yanzu wannan sahibu hawan, yanzu wannan shine cikakken ɗan bid'a. Gwamnati ta yi sanarwar cewa sallah gobe, ko a'a ta ce bata yadda ba sai jibi, sai ce shi bai yadda ba. To yanzu wannan sahibu hawa dan bid'a kenan. Wato ko da ainihin gwamnati ta yi sakaci ko ta yi abin da ba daidai ba akan abin da ya shahi harkokin addini take jagorantaka, to akwai hanyoyin gyarawa, akwai hanyoyin gyarawa. Amma ba kawai mutum ya ce ya ware ba shi shi kadai. Ai idza ra'aita ar-rajula yuhafizu ala salatil jama'a, idan ka ga mutum yana kiyaye sallolin jam'i, ma'a sultan, tare da gwamnati, wa ma'a gairihi, tare da kuma wani wani ba gwamnati ba, fa hadha dalilun ala annahu, wannan dalili ne akan cewa shi min ahli sunna, yana daga ma'abuta sunna, wa min ahli imani, kuma yana cewa yana nuna cewa yana cikin ma'abuta imani. Qala ta'ala, Allah ya ce, inna ma ya'muru masajidallahi, lalle waɗanda suke rayar da masallatan Allah su ne man amana billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe. Wato wannan hasaru ne, adatul hasar ne, innama kadai babu mutumin da zai rayar da ɗakunan Allah face sai wanda yake da imani da Allah da ranar ƙarshe, wa qama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba su tsoron kowa ba sai Allah. To wannan shi ake kira cikakken ahlus sunna kuma mai imani. Rayar da masallatan Allah sun hada da sallah a ciki, da kuma karatuttukan addinin musulunci a ciki, da laccoci da wa'azoji, idan kuma juma'a ce da hudubobi. To yanzu an rayar da ɗakin Allah kenan. Da zarar aka soke wani abu daga cikin wa'innan abubuwa, ko direct ko indirect, to matsala ta hau akan wanda ya ƙoƙarin soke wannan ɗaya daga cikin wannan abubuwa. Wa qad zakara nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ambata fil ladhi yata'allaqu qalbuhu, mutumin da zuciyarsa take rataye, bil masajid, da masallatai, annahu min sab'ati, yana cikin mutane bakwai, allazina yuzilluhumullahu, wa'inda Allah zai wa inuwa, fi dhillihi, a cikin inuwarsa. Faƙala, sai manzon Allah ce, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun, da mutumin da zuciyarsa tana rataye, bil masajid, da masallatai. Fartiyadul masajid, zuwa masallatai, Li ada'i salatul jama'a, dan ba da sallar jama'a, alamatul imani, alama ce ta imani. Wa alamatu ahli sunna, kuma alama ce ta malaman sunna. Wallazi ya'tazilu salata, wanda yake kaurace masalla ma'al muslimi, tare da musulmai, wayara annal muslimi, yana ganin cewa musulmai laisu ala haƙƙin, ba akan gaskiya suke, wanda haka shi ba zai bi su sallah ba. Wa annaha la tasihu salatu ma'ahum, cewa sallah ba ta inganta tare da su. Hadha, wannan, la shakka annahu mufariqun li jama'atil muslimina, wannan haƙiƙa mai raba kan musulmai ne. Wa mushaqqun lillahi wa lirasulihi, kuma yana mai saba ma Allah da manzansa. Walil muslimina, kuma ya saba musulmai. Walidha, dan haka tajiduna ahal afakari, za ka ga mutane masu ainihin tunane-tunane daban-daban, almunharifa, karkataccen tunane, la ya qarabuna almasajida, ba su kusantar masallatai, wala yusalluna, ba su sallah ma'al muslimi, tare da musulmai. Duk da rigingimu suke da rashin gamsuwa da juna a wajen mu'amaloli na yau da kullum, to idan aka zo aka sa ɗaya yin sallah, to kowa zai zubar da wannan rigingimu da ke tsakanin mutane wasu ke aukuwa a kan sha'anin mu'amala. Sai a zo sai a taro a yi sallah gaba ɗaya, a taro a yi azumi gaba ɗaya, a taro a yi idi gaba ɗaya. Domin shi yanzu wannan Allah ya shar'anta shi saboda jama'a, ya shar'anta shi akan jama'a. Su kuma Allah ya san cewa su ɗabi'a ta jama'a ba ta rabo da irin wannan tace-tace da saɓani na tsakanin al'umma na yau da kullum. Ba yadda za a yi a bari, bai da magani sai dai idan ba a haɗu ba. To tunda Allah ya san bai da magani, to dole ya san cewa wani kam zai dai bi shi sallah, amma dai ba dan shi ba, sai dai dan albarkar jam'in din. To haka za ka daure ka bi jam'in din kawai, kar ka raba. Shi dalili ko tahiya ka yi, idan aka samu masallaci a unguwar da ka zauna, kai ko kana kasaru, to ka bi sallah ka cika, ya yi maka, domin kar a waye gari ka raba kan al'umma. Yi musamman a fare maka kallon kallon, wannan yana sallah ko bai sallah, ko a'a yana kyama. Mun je Legas a wajen musabaka ta ƙasa, na tashi muka je nan nemi dan ban san inda masallaci yake ko ɗaya ba, ko ɗaya ban sani ba. Na ɗauki na nemi masa, na nemi ɗan kabo kabo, na ce kai ni inda masallacin juma'a yake. Ya je kai ni wurin masallacin juma'a, ban ji abin da ake faɗi a wajen huɗu babba. A larabcin ban ji abin da ake faɗi ba, da turancin ban jiya ba, da yarabancin ban jiya ba. Aka zo wajen karatun sallar, ban ji abin da ake faɗa ba. Na ce to lalle na shigo cikin matsala. Aka sake ɗauko ni, aka ce a can inda kake akwai masallaci. Na ce to mu je can. Shi ma na zo sallar juma'a biyu ne nan. To da haka ƙara kai sallar ka sake yayi maka bisa ka ce ka ware. Na zo shi ma nan na isko abubuwa da ɗan sauƙi-sauƙi, amma da aka fara karatun Qur'anin ka na ce to lalle akwai magana. Ina ba an gane ko? To ko da ka isko karatu ba daɗi, to ka daure ka bi, in ya so sai ka koma ka je ka sake sallar ka, domin kar ka me, kar ka barke jama'a. Dan yanzu da ban bi su ba sai su ce wannan bahaushe ne baya yare na mu, yare na mu, bai ɗauke mu musulmi ba. Amma dole ne yau gaba gaba ne sallah, amma ni na san sallah dai bata yi ba. Nace to wallahi wa sallah dai bata yi ba, ni da kana san sallah bata yi ba. To haka Abubakar Gumi ya ce rahimahullah, Allah ya ji kanshi, ya ce ya sha bin mutane sallah amma sallah bata yi ba, sai ya je ya sallah sai sake sallah. Kaga menene kenan? A ƙoƙarin ulfa a ja hankalin mutane. Bal ba'dhum yahkumu bi butulani salatil muslimina, wasu su ma suna yin hukunci da bacin sallar musulmai. Wa hadhihi alamatu sharri, to wannan alama ce ta sharri. Wa alamatul inhirafi, kuma alama ce ta karkacewa. Wa fasadil aqidati, kuma bacin aqida ne, walin shiqaqi, da samar da saɓani. Shi dalili a shekaru na baya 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 ɗin nan aka samu wasu fatawoyi sun fito game da abin da ya shahi ahalus sunna zai iya bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah ko baya bi. Fatawoyi suka fito masu ban mamaki cewa ya halatta ka bi ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah. Wanda kuma wannan haka yake.
Ba wai garaba ba ce ta bid'a, garaba ce ta gaskiya, haka abin yake. Da sharaɗin idan ba ku zauna da ɗan ɗariƙan nan ba, aka zauna aka hujjace shi, ya ce ya ƙi. Kaga idan an hujjace shi ya ƙi kwata-kwata, an hujjace shi, an hujjace shi ya ƙi, to wannan magana ta ƙare. Yanzu ya tabbata cewa ya gazgata abin da ake zarginsa a kansa, ya yadda salatul fatihi ta yi alƙur'ani sauka sau 6,000, ya yadda kaza, ya yadda kaza. To wannan kaga sai a yanke mashi hukunci, sai a ce to ba abin shi sallah, domin shi kanshi sallar shi babu ta, bid'a sa ta kai mukafara. Amma an yi ittifaki ba kowane ɗan ɗariƙa ba ne kahiri, ba kowane ɗan shi'a ba ne kahiri. Wannan malaman suna sun yi ittifaki akan wannan. To kaga wannan fatawa ce ta daga baya baya, amma a farkon da aka taso wancan guguwa ta farko gaba ɗaya aka kwashe aka ramki, ko ba gaba? To amma ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ta yi amfani. Da inda ba ya haka ɗin ba, to yanzu ba za a dawo a ɗan sake tacewa ba. Ko kun gane? Wallahu alam. Wannan dai shine a taƙaice. Inda awa tana farko ana samun kurakuri, amma idan ta yi tafiya shikenan. To amma yanzu nan ya cancanta mutum musulmai ahalu suna su gina masallaci su je su nemo dan ɗariƙa Tijaniya su bashi? Wayuwa. Amma ana magana yanzu kar ka raba kan al'umma musulmi ne. In ma ka je ka isko masallacin na yan ɗariƙu ne, kana iya bin su sallah, ka je ka sake sallar ka saboda rashin gamsuwa da aƙidar. Ko kun gane? Amma ana magana cewa kana iya bin sallah ka bar ta haka ta yi, kana iya bin sallah zuciyarka bata gamsu ta yi ba, ka je ka sake abuka, kai dai baka bara ba, baka bara musulmai ba. Ko kun gane hikima ko? Wannan shine. Qala ta'ala wa man yushaqir rasul, duk wanda ya sa'a ma wannan manzon, min ba'd ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa ya tabi gaira sabilil mu'minina, yabbi hanyar da ba ta mumunai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta mashi abin da ya jibanta, wa nuslihi jahannama, kuma mu kona shi wutar jahannama, wa sa'ad basira, kuma makoma ta yi muni. Fal wajibu alal muslimi, abin da an wajibi ga musulmi, an yakuna ma'al muslimina, ya kasance tare da musulmai. Qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kunu kai imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqiyan, ku kasance tare da masu gaskiya. Yace fal muslimu al muslimu musulmi yakunu ma'al muslimi, yana kasance tare da musulmai ne. Da kake ganin ba a taɓa samun ahalu suna sun yi tawaye ba akan sha'anin abin da ya shafi sallar azumi ko ɗauka azumi, sai 'yan wa'innan shekaru na baya-baya, kamar irin bara zuwa bariya, ɗan shekaru 3 haka aka fara samun ahalu suna wasu suna warewa ce ba su yarda da ganin watan gwamnati ba. Kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce a duniyar musulunci, ba ƙaramin matsala ba ce, gyara ya kamata a yi. Kuma babban matsala mu shine zaka je lokacin ake rigima, da rigima ta wuce sai ka ji kowa ya shiru, ba za a sake ɗauko magana ba, balantana a samu aje a samu sultan ɗin a zauna da shi a ce ranka ɗin kaza fa bai yi ba ga dalilai, kaza bai yi ba ga dalilai. Yanzu rigima ba ta sake dawowa sai sha'aban. Shikenan, kaga wannan ba wani dalili. Wala yan azilu wa yanfaridu, musulmi ba zai juye ba, zai kaurace ba, kuma ya ainihin ya kadaita. Wa yakunu ma'a jama'atin, ya kasance tare da jama'a, ya kauce ya kuma tare da jama'a, yanhazu da suke karkacewa, wa yusbihuna munazilina, suke wayo gari sun kaurace ma kowa, munazilina alal muslimina, sun kaurace musulmai. Fa hadhihi alamatul hawa, wannan alama ce ta son zuciya, wa sharri, alama ce ta sharri, wa fasadil fikiri, da bacin tunani, wal inhirafi, da karkacewa. Qawluhu wa idza ra'aita ar-rajula, idan ka ga mutum ya tahawanu bil fara'idi, yana walakanta da farillu, fi jama'atin, a cikin jam'i, wa in kana ma'a sultani, idan ya kasance tare da gwamnati ne, fa alam ka sani annahu sahibu hawan, to lalle dan bid'a ne wannan. Dan su yan bid'a ana kiransu ashabul ahwa'i, gudan sana ce mai sahibu hawa, ma'abuci son zuciya, ma'ana dan bid'a. Idza ra'aita ar-rajula, idan ka ga mutum ya turuku salatal jama'ati, yana barin sallar jam'i, wa in kana yatrukuha ma'a sultani, Idan yana barin ta tare da sarki ne, ma'ana gwamnati, fa huwa sahibu hawan, to shi ma abuci son rai ne. Wa huwa min al mu'tazilati, yana cikin mu'tazilawa, awil khawariji, ko kuma yana tare da khawarij, alladhina yukaffiruna wulatal muslimina, wanda suke kafirtar da jagororin musulmi bil ma'asiya, ta hanyar sabon Allah. Amma idza kana ya'tazilu jama'ata, idan yana ainihin nisantar jama'a ma'a gairi sultani, tare da wanda ba sarki ba ne, amma yana kaucewa, ma'ana yana warewa, fa hadha munafiqun, to wannan kawai munafiki ne. Shi yanzu ba dan tawaye ba ne, shi kawai munafiki ne, sallah bata dame shi ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, domin annabi ya ce, asqalu salawati al munafiqina, mafi nauyin salloli akan munafikai, salatul isha, sallar isha'i, wa salatul fajri, da sallar asuba. Fa adda takhallufa an salati nifaqan, sai annabi ya lissafa jinkiri akan sallah munafici ne, musamman ina salloli guda biyar. Hatta qala Abdullahi ibn Mas'ud, har Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, wala qad ra'aytuna, na ganmu, wa ma yatakhallafu anha, ba wanda yake jinkiri game da sallar asuba da sallar isha'i, illa munafiqun ma'alumun nifaqi, sai munafiki sanannen munafici. Fallazi yatakhallafu an salatul jama'a, wanda yake jinkiri ga sallar jam'i, min gairi uzurin, babu uzuri, hadha dalilun ala nifaqihi, wannan dalil ne akan munaficinsa. Li'anna al-munafiqi, domin munafikai, yatakhallafuna an sala, suna kin zuwa sallah, khususan bil laili, musamman sallar da ta shahi sashen dare. Li'anna laila, domin dare, la yarahum fihi ahadun, ba wanda ke ganin su. Amma bin nahari, amma sallolin rana, fa yahdurun, suna halarta, musamman sallar magariba. Li'anna nasu yarawnahu, domin mutane suna ganin su. Wahum yura'una bi a'malihim, su suna riya da ayyukansu. Wa yunafiquna, kuma suna munafici da ayyukansu. Allah ya kiyaye. Sai tofin na gaba, malam ya ce, wal halalu ma shahidat alaihi, ma shahidta alaihi wa halafta alaihi annahu halalun. An gane ko? Wa kadhalika al haramu wa ma haka fi sadrika fa huwa shubuhatun. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, mutum ya kudurce wannan game da abin da ya shahi halal ko haramun ko kuma shubuha. Malam ya raba wa'annan abubuwa, ya kasa su guda uku: halal, haramun, shubuha. Ya ce wal halalu ma shahidta alaihi, halal shine abin da ka yi shaida a kansa, wanda kai karanka kana iya yin shaida cewa wannan abun halal ne. Wa halafta alaihi, kana iya rantsuwa, kan rantse a kansa cewa wannan kana rantsuwa cewa abun halal ne. To wannan shi ake kira halal. Dan malam ya buɗe maka ƙofar cewa ita halal ba ɓoye take ga kowa ba, kamar yadda hadisi ya tabbata ko, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun ko mutashabihatun. Yace annahu halal, zaka iya rantsewa a kansa cewa halal ne. Mutumin da wani abokin hulɗarsa ko wani mawadaci ya ɗauki wata dukiya ya bashi kyauta, wannan dukiyar da aka baya kyauta halacci, kana iya rantsewa ka ce halacci dan kyauta aka baka. Musulunci ya ce idan aka baka kyauta ka karɓa, muddin ba kai ne ka je ka yi roƙo ba, to ka je ka karɓa. Musulunci ya yarda karɓa. Rashin karɓan ma malaman sunna sun ƙirga shi a matsayin girman kai da kuma laifi. Wasu malamai suka ce a'a, babu damuwa, halal ne ya karɓa ko kar ya karɓa.
Amma magana wacce ta yi kwantar man da hankali shine rashin karɓar illa ce. Kuma dole idan kana da ainihin irin wa'innan abubuwa, kyauta mutum ya baka halal ne, amma in kaga akwai alamar walakanci to kaka karɓa. Kwarai kuwa, da yawa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ainihin an zo an bashi wata kyauta. Da aka bashi wata kyauta a wani taron da aka yi na wani idi, shi ne kawai target. Aka zo sai aka fara ba malamai kyauta, aka yi ta ba su kyauta, aka yi ta ba su kyauta, aka yi ta ba su kyauta, har aka kawo gare shi dan ya kalli can an baya an karɓa, can an baya an karɓa. Kaga shi zai ji nauyi ko? To ka'ida shine yanzu ya kamata ya karɓa, sai ce ba zai karɓa ba. Ya ce shi abin da yake so ba kyauta yake so ba, shi abin da yake so a ba shi dama ya yi wa'azi, kuma sa'an nan a ba shi dama ya yi wa'azi akan mata su dinga yin lullubi, don a lokacin matan area ba su lullubi kwata-kwata, ɗaurin gaba suke yi, ba lullubi, ɗaurin gaba. Don haka rabin ƙwaurinsu yana waje, sannan bakin gabansu yana waje, abin da ya sama. Da nan malaman fada suka tasa shi a gaba, sai suka kai ga sa aka harbe shi da bindiga a masarautar Gobir, da shi da Abdullahi bin Fodiyo. Ha Abdullahi bin Fodiyo ya yi wasu waƙoƙi, duk da Shehu Usman ya ce kar ya faɗa. To kaga akwai kyautar da zaka ce baka so, muddin kyauta ta gwamu da walakanci, to idan kai karimi ne kaka karɓa. Amma muddin kyauta akwai mutuntawa a kanta, to an wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta kuma ya karɓa, kuma karbata sunna ce. Jama'a kuma fahimta? Wa kadhalika haram, haka haramun ita ma bayyana take. Ka ga abun wani ka ɗauka, kowa ya san wanga haramun ne, waye baka? Ko tsintuwa ka gani ta kuɗi kawai ka je ka sa aljihu ka je ka kashe, kai ka san haramun ka ci, kana iya rantsewa cewa haramun ci, to waye baka? Hal fahimtum? Wa ma haka fi sadarika, abin da ko ya kai ya dawo a cikin zuciyarka, kana ganin halal ne ko haram ne, to wannan kai baka gane shi ba, to fa huwa shubuhatun. To wannan shi ake kira shubuha, shine rikitaccen abu. Ita wannan shubuha ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya kiyaye ta to ya kiyaye addininsa, ya kiyaye mutuncinsa. A wannan shubuha, ba magana haramun ba. Ku lura, wannan haramun ce ta yi shubuha ƙarfi, wannan kuma shubuha ce rikitaccen abu. Aka ce duk wanda ya kiyaye ta to ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye addininsa. To ina ga wanda ya auka a cikin haramun ƙarara? Ina fata ko kun fahimci karatun. To wannan shine ashar. Wal halalu, idan an ce halal, ma shahidat alaihi, ma shahidta alaihi, abin da ka shaida akan sa, wa halalta alaihi, kuma ka iya rantsewa akan sa, annahu halalun, cewa halal ne. Qala sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun, halal bayyane take, wa innal harama bayyinun, ita ma haramun bayyane take. Wa bayna zalika umurun mushtabihatun, a tsakanin halal da haram akwai abubuwa masu rikitarwa. Hunaka halalun la shakka fihi, akwai halal wanda babu shakka a kansa, kuɗin da ka gada ko wata dukiya da ka gada ko aka baka kyauta, halal ne. Ko kuma ainihin albashinka ko wani wahala da kai aka yi jinga da kai, duk waɗanga halal ne. Wa hunaka haramun la shakka fihi, akwai haramun wanda babu shakka a gare shi, musamman kuɗin sata ko kuɗin riba ko kuɗin yani interest irin na banki, duk waɗanga la shakka akan tahrimuha. Wa hunaka qismun thalithun, to akwai wani kuma kashi na uku, mushtabihun, shi kuma mai rikicewa ne, rikitacce ne. La yudra hal huwa halalun am haramun, ba za a iya fahimta ba shin shi halal ne ko haramun ne, ba a iya fahimta. Kaga ba a iya fahimta. Wa hadha la ya'rifuhu illa al-ulama'u, to wannan ba wanda yake iya fahimta sai malamai. Wa akatharun nasi, mafi yawan mutane, la ya'rifunahu, ba sa fahimtar shi. Fa hadha haqquhu To irin wannan haƙƙinsa an ta tawaqqafa fihi. Misali ƙwaya ɗaya, mutumin da aka ɗauke shi aikin gwamnati amma baya zuwa aikin gwamnati, a irin su gasar local government ba su da iyaka. An ɗauki mace aikin gwamnati, an rubuta ta, an ba ta ofa, duk wata ana ba ta albashi. Idan an tashi verification a kira ta, ta je ta kare kanta da takardunta da komi, amma ba ta zuwa aiki. Yanzu wannan kuɗin ya sake halal ne ko haram ne? Ya za ka ce haramun ne? Shi ba ne ko? Kuɗinta ne fa gwamnati ta yi sani tabbata, ita dai bata je aiki ba. Akwai wasu larurori ta da suka hana ta zuwa aiki, akwai wasu uzurruka sun hana ta zuwa aiki. Dan akwai za ta shekara 7 tana karɓar albashi ko yana karɓar albashi a local government. Ba sani ba ko a jihohi akwai. Eh? Akwai sa federal?
Amma malam, wanda ake ba da da niyya an san cewa ba zuwa za su yi ba, kawai alfarma ce ake ba so ake su zo wurin aikin ba.
Wato alfarma ce. To kaji Malam Muhammad ya ƙara shubuhatar da abun. Yanzu kaga wannan kamar an ƙara shubuhan, an ƙara rikice shi. An san kawai ba za ka je aiki ba, amma bari a baka alfarma. To kamar appointment ɗin 'yan siyasa kenan yanzu. A zo a baka SA, an san ba ma aikin kwata-kwata za ka yi ba shi, amma an baka SA for kaza, amma an baka ne dan ka samu ka ɗan iya riƙe iyalinka. Hal fahimtum? Eh, ƙwarai kuwa. Ai ba ofis, ba ka ba da ofis ma kwata-kwata, ba ka da ofis ma, ina ofis ɗinka babu. Sannan shi gwamnan da ya baka SA ɗin baka isa ka gan shi ba, ba ka kiran shi waya ya karɓa, ba za ka iya zuwa ka gan shi ba. Ƙila ma har ya gama sauka ba za ka taɓa gaisa da shi sau biyu ba ko sau uku, amma kai SA ne fo kaza, kawai an taimake ka ne. To yanzu wannan kuɗi da kake ci, me hukuncin su?
To malam, ɗaya ne da waɗanda ake ba ofa a local government, ba su ofa kawai, ba su zuwa aiki, ba su komi, amma sai dai kawai in wata ya su.
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne ai, tunda duk da an yi da niyya a taimake su, amma kuma an ce an ɗauke su aiki don su yi aiki. A tsarin rubutun gwamnati an ɗauke su don su yi aiki, kuma ga irin aikin da za su yi, amma kuma ba a ba su aikin ba, kuma da ba a ba su ba niyya a zuciyar shi, shi ba gwamnan zai ba da wannan abin ko ciyaman ɗin bai da niyyar a yi aikin, amma kuma a rubuce ya rubuta a yi aiki. Idan auditoci suka zo suka bi, duk wani auditor idan ya zo zai ga cewa ana aikin, amma ba a yi. Amma kuma dama ba a bashi da yin aikin ba, dan a taimake shi ne, da ba taimaka mashi ne saboda irin
Don a taimaka musu. Wani ma in ya zo in ya duba ba sa zuwa zai iya korar su.
to ko in yi me
Wani in ya zo, wani ma'aikacin ya zo ya duba ba sa zuwa aikin, zai iya korar su kan wanda ba sa zuwa.
to ai dama an sani cewa ba sa aikin. Yanzu ina magana akan ka zama ciyaman local government, ka ga cewa ga yan uwa nan barjab babu aiki, wasu ma kila mata ne bajawaru suna fama ciyar da marayu da sau, sai ka ɗauke su aiki, ka ba su ofofi, ana tura musu albashi duk wata. Ka yi shekara 4 tenuwa, ka sake shekara 4, shekara 8. Dama ka san ba su ma iya aikin ba, ba ma aikin a ƙasa ban su yi, amma kai manufarka shine taimakon su.
Wannan shi ne kamar yan fawa da ake yi nan.
A yan fawa to suna aikin?
Yan fawa kamar siya akwai masu
Ina ga yan fawa kamar ya ɗansa, in dai an san an baka kawai ne ba dan kai aiki ba, a taimake ka ne, kaga wannan ƙarar halan ne. Amma yanzu wannan irin SA ɗin nan fo kaza da irin wannan ofa da ake ba a local government, to wannan ita ce shubuha. Gaskiya shubuha ce. To me za ka ce mata? Haram za ka ce mata? To halal za ka ce mata?
Malamin makaranta.
Eh?
Malamin makaranta da ake ɗauka su ma wasu ba sa zuwa.
Malamin makaranta da aka ɗauka baya zuwa aiki, amma kuma ana son ga makaranta ƙarar, shi wannan ƙarar haramun ne. Ko ai in ya je zai karatu. Amma yanzu mutumin da za a ba SA da irin wa'annan mutanen da ke magana, na ce shi kan shi wanda ya ɗauke ka aikin ya san ba za ka yi aikin ba. Kuma kasancewa Kashi 90 cikin SN da gwamnoni suke ɗauka ba don su ba su shawara ba ne.
Taimaka musu.
Ba za su ba su shawara ba ne. Da ciyamomi kawai a ba su albashi ne kawai su yi ta suna dan samun abun sauƙi. To wannan hadhihi shubuhatun. To mu je. Yace la ya ce wa akatharu nas la ya'rifunahu fa hadha haqquhu an tatawaqqafa fihi. To wannan a haƙƙin irin wannan abubuwa ka yi tawaqqufi a kansa, ka tsaya cak, kada ka fada a cikin shi, saboda yanzu bai halatta ka karɓa ba dan baka tabbatar da halaccinsa ba. Kuma ya bai kamata kuma ka ce haramun ne kai tsaye, sai kai shiru ka tsaya nan, amma kai kaka ci hatta ta arifa min ayi qismin huwa, hakka samu ka kai shi ga rabon da ya kamata ya tsaya, ko dai rabon halal ko rabon haramun. Fal halalu ta'khudhuhu, in ya zama halal sai ka karɓa. Wal haramu tatajannabuhu, in haramun ne kuma sai ka nisance shi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, al ismu ma haka fil qalbi, laifi abunda ya sosa maka rai, wa kare ta kakki an ya tsale alaihin nasu, mutane su fahimce shi. Fa hadha tajidu nafsaka, zaka wannan zaka samu rayuwarka la ta tsama innu lahu, baka iya natsuwa da shi. Wa adamul itmi inanin nafsika, rashin natsuwar ranka gare shi, dalilahu dalilun, akwai dalili ala annahu fi shubha, cewa akwai rikici a gare shi. Fa alayka an tatruka, to ya zama wajibi ka bar shi. Wal halalu ma shahida alaihi wa halafta alaihi, abin da ka shaida gare shi kuma kan rance gare shi, annahu halalun, cewa halal ne, ai idima ananta kan natsu ilaihi zuwa gare shi, wala yusawirka shakkun fihi, wato shakka ba ta fisgakka game da shi cewa hakika wannan halal ne. Hatta innaka tahalifu alaihi, har cewa kana ma iya rantsuwa a gare shi, annahu halalun, cewa halal ne. Kamar misali mutumin da yana cikin aikin gwamnati sai wani rashin lafiya ta same shi, sai bai iya zuwa ofis, sai ya rubuta to yanzu bai da lafiya bai iya zuwa ofis, sai gwamnati ce ba damuwa, in akwai wani fund da ya kamata a cike sai a ciki, yanzu bai lafiya an ba shi dama ya ta jinya har Allah ya sa ya warke. Kaga wannan halal ne yake ci. Mutumin da zai je makaranta baya ofis, an yadda ka je makaranta an baka scholarship, a dinga baka albashi, kaga wannan kai tsaye halal ne. Amma irin wannan SASE na ƙarya to shubuha ce. Kai dai ba za ka ce haram ba ne kai tsaye, kuma ba za ka ce halal ba ne kai tsaye, dole akwai rikici a cikin shi. To annabi ya ce in ka kare kanka a gare shi to ka kare addininka, ka kare mutuncinka.
In ka kici.
In ka kici ka kare addininka, ka kare mutuncinka. In ka kici, in ka fada a cikin shi ba, ka cutar da addininka, ka cutar da mutuncinka, sai Allah ya zubar da mutuncinka a fuskan mutane, kuma sai ka cutu a addinance. Wannan ba haramun din ba, to ina ga wanda yake haramun din yake nema kai tsaye, wannan ba haramun ba.
Ya san ba haramun bace a bayyane.
Kaga ita wannan ai shubha ce, ga ta an faɗa dai. Ba ka da, ba za ka kai yanzu, ba za ka yanzu kamar mu yanzu misali ba za mu iya ɗaukar wannan abu mu ba shi matsaya ba, a ce shin wannan kuɗin haramun ne kai tsaye, ka ɗauki mabuƙaci da dubara don ka taimake shi, amma kuma kai ka san ba zai yi aikin nan ba, haramun ne ko halal ne? Dole kai ka san akwai rikici wurin, akwai magana, akwai dogon turanci. Amma a wajen gwamnati ita ai haramun ne koko a wajen gwamnati ta yarda da wannan?
Malam, amma tsarin na gwamnati ma aka ce kai ciyaman ne ko gwamna ne ko shugaban kasa ko wani babba na wani ma'aikata, ita gwamnatin ta amince ta baka damar cewa kana da damar da mutane 10, 20 wa'anda za ka ba su wannan mukamin.
Eh. Ba da su yi aiki ba?
Ko ba dan su mutane da 10 za a ce kana da SA 10 ko 20 ko as dole.
A. Amma dan su yi aiki ko kar su yi aiki?
Kai za su yi wa aiki, kai za ka zaɓi abin da za su yi.
Amma za su yi aikin?
Kasan inda tambayar suke shine an yadda in ɗauki SA 10, amma dan su yi man aiki 10.
Su suna yin aiki.
Eh?
Su suna yi. Waɗanda suke ƙarawa kamar da ita Bauchi aka ɗauki SA guda 1000.
1000? Da yawa yayi.
Amma wannan wanda ya faɗa ɗin nan, su suna aiki.
A'a, yanzu ran kai dai a rabu da waɗanda suke aiki. A'a, cire waɗanda suke aiki. Su waɗannan mun riga mun san halal ne. A'a, waɗanda ka san ba su aiki kawai ka ɗauke su ka ba su kuɗi, halal ne ko ba halal ba ne? Ka san ba za su yi aiki ba, kawai ba za ka sani kawai ba sa yi, ba za su yi maka aiki ba. Ka ba shi SA4 kaza, SA4 kaza, SA4 kaza, SA4 kaza, ba dan su yi aikin ba, kawai dan ka taimake su ne.
Alfarma kawai.
Alfarma ce kawai.
Allah shiga wata.
Eh, Allah taimaki ciyama.
Ai wato ita cibiyar da ta ɗauki shi babban ta za a duba a gani.
Eh.
Ta halalta abin ne gare shi ko kuma ba ta halalta ba?
Dama abin da ke so a faɗa kenan.
Akwai matsala a wurin ne ba. Don an ce executive, a ce mutum wai shi executive governor.
Eh.
A wannan sabon tsarin shi ne wuka shi ne nama ke.
Haka.
Ba wani guidance kuma.
Haka.
Saboda haka in ya ga wai shi don a zauna lafiya zai riƙa ɗauko mutum ɗaya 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 daga kowane local government ko biyu biyu ko goma goma. Ku ce ya ba su aiki, amma aikin nan ba wani na aje a dawo ba ne.
A'a, ba dan su yi ba.
Ba ma dan su.
Inda ba na aje a dawo daban, Allah taimaki ciyama. Ku zo kawai ko da so ɗaya a cikin wata ku ɗan tattauna ku bani shawara, ko so ɗaya a cikin wata 2, ko so ɗaya a cikin wata 3, kwata na shekara. Kaga bai zo ya dawo ba. In ka samu zuwa wannan, in ma baka zo ba ka turo sako, ni na yadda maku ko yaya dai a ɗan taimaka, suna ɗan taimakawa. A'a, wannan kawai taimako ne kawai, ba wani aiki a ciki, amma an ɗauka da sunan aiki. Domin duk wanda a SA ma'anahu a wajen gwamnati shine mai ba da shawarar bunƙasa aikin gwamnati. To yanzu ba aikin kuma an san ba za a yi ba.
Da ƙanshin haramci.
Eh?
Da ƙanshin haramci.
Kaga akwai ƙanshin haramci.
Ba ce kai tsaye ba.
Kuma akwai ƙanshin halacci.
Halaccin ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne na kai ne ko?
Aka maka laifin ai daga gwamna daga mai ɗauka ne.
Shi so yake ya taimaka fa.
Amma kuma
According to the constitution.
Yes, a wajen constitution ba daidai ba ne.
Kuma abin da zai amfani da shi don ya biya ba nasa ba ne.
Ba nasa ba ne, dukiyar ba tashi bace. Gaskiya ne, ba tashi bace. Da tashi ce, da cikin albashin sa ne, da cikin albashin sa ne, alawansin nashi ne zai ɗauka, kaga ba wani abu.
A ce sun ci halal ba.
Ka sun ci halal, dan yanzu kayan shi ne, amma dukiyar gwamnati ce zai ballo. Cikin kuɗin makaranta ne na islamiyoyi da na firamare da na kiyaye hes da waye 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 waye, su ne zai datsa, da tituna da kwalbatota. Eh, cikin su zai datsa ya wannan aikin fa, da magungunan asibiti. Bas, cikin su ne da 'yan magunguna, duk shi ne na paracetamol da sauransu, su ne zai datsa. To kaga har yanzu ne tana nan a matsayin shubuha. To shi irin wannan shi ake kira shubuha. To ga ka'ida ta musulunci, duk wanda bai yarda da ita ba, aka ɗauke ka aka ce an baka sai ka ce to ranka da wani aiki zan yi? Sai ka ce kar ka damu, kar ka damu. Ce a'a, zan damu, gaya man aikin da zan yi. Idan ka ci albashi wata ɗaya kana ta bi, wata biyu kana ta bi, wata uku kana ta bi, ka samu ka ga ya baka damar ka kai mashi koda project ɗaya, ka je ka yi research cewa to in an baka ya tsaye ɓangaren ruwan sha ne, ka yi research ka ce to abin da ya kamata shine akalla a haƙa borehole kaza a wurare kaza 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 kaza. A cikin wata 3 baka samu kayi submitting koda takarda ɗaya ba. Haka haka haka, bai ɗauka wayanka, bai karɓa maka, ba kaza ba kaza. Ka je wajen sakataren gwamnati, sakataren gwamnati ce ba lokaci, waye ba lokaci. To irin sai ka ce, sai ka rubuta ka ce to ka sauka. To yanzu ka kare mutuncinka, ka kare addininka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wancan ko da ka ci, ka ci shi a matsayin halal, domin yanzu ka yi tsammanin da gaske ne. Shikenan.
Allah taimaka muna. Bari mu karasa. Mala yake cewa wa halabta alai annahu ay itma ananta ilaihi wa lam yusharik wa lam yusharika wa lam yusawirka shakkun fihi, wanda shakka bata jaka akan sa ba. Hatta innaka tahlifu alaihi, har kana iya rantsuwa a kansa annahu halalun, cewa halal ne, li annahu bayyinun, domin shi bayyane ne. Kaga yanzu wannan ba yadda za a yi ka iya rantsuwa ka ce halal ne. Wannan SA din ba yanda za a yi ka iya rantsuwa ka ce ka rantse da Allah halal ne. An baka abu, babu ofis, babu biro, babu takarda, baka ma isa ka ga wanda kake ba shawaran ba, baka isa ma ka gan shi ba. Don wallahi wa'innan SA din da ake ɗauka, wallahi wani har gwamna ya shekara 8 bai isa ya zauna wuri guda da gwamna ba, amma an kawo mashi list ɗin sai a taimake shi a bashi SA, kuma an bashi SA, kuma albashin shi yana shiga. Kaga dole wannan bai isa ya rantse ya ce halal ba ne. Kama kala alhalalu bayyinun wa qawluhu wa kadhalika alharamu, haka haram, alharamu aidan bayyinun, ita ka haram kai tsaye bayanana ce. Mimma nussa, daga abin da aka yi nasi ala taharimihi, ala taharimihi ne akan haramcinsa, kalmaitati, kamar mushe, wal khamr, da giya, wa lahmil khinzir, da naman alade. Hadha haramun bayyinu, wannan haramun ne babba mabayyani. Inna Allaha harramahu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi. Ina ga bari mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.